وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, mai martaba Sarkin Garki da sauran manyan baki da suka sharafa wannan majalisa tamu, majalisa ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya, da Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe yake gabatar da tafsiri a madadin ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya, ina mana gaisuwan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya tara mu a wannan yammaci mai albarka domin rufe wannan tafsiri. Ina addu'a yadda muka saurari karatun tafsiri, aka jiyar da mu Alkur'ani da fassararsa tun daga farkon Ramadan har zuwa wannan lokaci mai albarka, ina addu'a Allah ya karɓa.
Amin.
Allah ya saka wa Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe da alkhairi. Babban sakatare janar ya cancanci a yi mishi addu'a ta musamman. Wannan gwagwarmaya da ƙoƙarin nuna wa mutane sunna da rigingimu tsakanin sunna da bid'a da waɗansu wanda suka sanya rigar musulunci amma riga suka saka, dama ba musulmai ba ne. Ƙur'ani ya riga ya gwada mana, shi yasa Suratul Baqara in ka ɗauke shi, da Allah ya tashi magana akan masu imani, sai magana akan ayoyi takaitattu da an karanta za ka gane su.
Na'am.
Da aka tashi magana akan kafirai, sai aka yi magana akan kafirai da ayoyi takaitattu za ka iya gane su.
Na'am.
Amma da aka tashi magana akan munafukai, sai da aka faɗaɗa bayani, aka ringa faɗaɗa bayani, bayanin ya yi tsawo, har ma aka ringa fitowa da wasu siffofi da za a iya gane su, domin saboda mutane ne maradu alal nifaq, sun ƙware wurin yin munafurci. An ramma ayoyin nan na farko, ka jiyar da musu ko da ban fassara su don mutane su gane.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يقول ألف لام ميم.
Alif lam za ka fara. To, da mu'mini za a fara.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
To, ya yake?
هدى للمتقين.
To, kaga shari'a ne ga mu'mini. Su waye mu'minan?
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Har yanzu mu'mini ake magana.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Sai Allah ce ga sunan, ga masaukin su.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Allah ya sa mana cikin su. Kaga an gama da mu'minai, sai Allah ya ce to ga kafirai.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Ya suke?
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة.
Ya suke?
ولهم عذاب عظيم.
To, su ma kafirai an zo ƙarshe aka magana su. To, za a shiga manyan mutane amma wurin munafurci da kiribanci. Ya suke manyan kiribanci?
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر.
An so magana kan ɗan gada gato.
وما هم بمؤمنين.
Ta bi ba su imani ba. Sai ya
يخادعون الله والذين آمنوا.
Su yaudare Allah, su yaudare masu imani. Sai ya
وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Halin kawunan suke yaudara. Sai Allah ya ce ya suke?
في قلوبهم مرض.
Har yanzu dai su ne.
فزادهم الله مرضا.
Ina ne masaukin su?
ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Har yanzu ba ƙare da su ba da rabu.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
Haka suke cewa. Allah ya ce
ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Yaya? Har yanzu fa ba gama da su ba.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء.
Yaya? Su ne da har yanzu.
ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Har yanzu ba gama da su ba da rabu.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا.
Su ne da har yanzu munafukai.
وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Allahu yastahzi'u bihim.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
To ai ma har sura sukutun Allah ya sanya sunan su ciki, suratul munafiqun ko?
Na.
Saboda haka sai kenan suna nan da sifofi iri-iri, suna da wuyan gane.
Sosai.
Wato an yi wani commission of inquiry a Nigeria 1984, lokacin da aka yi rikicin Maitatsine. 1984, rikicin Maitatsine, amma a Yola, wanda Musa Makaniki ya jagoranta, wanda Justice Bamari Bansi ya yanke mishi hukuncin kisa, amma ba a san sunan shi Musa Makaniki, za ka ɗauka musulmi ne. A ƙarshe ran da ake yanke hukuncin sai sunan sai fito na gaskiya, Elias Musa Makaniki. Ba musulmi ba ne, amma ya zauna cikin musulmai sai da aka kashe mutum ɗaya ɗaya mutum 3,000 a Yola 1984. Ku je ku duba commission of inquiry ne ya faru. Saboda haka haka suke su shigo cikin al'umma su cutar da al'umma. Munafukai ne, su zo da sunan musulmi su cutar da musulmai. Saboda haka wannan haskawan da Malam Kabiru Gombe yake yi don al'umma su ƙara gane yadda suke. Mu ba za mu ce gwamnati ta yi commission of inquiry ba, amma mu mun yi declaring state of emergency na Alƙur'ani da sunna, sai an haska wa duniya kowa ya gane ɗan banza ne.
Allah.
Yanzu kun gane ko ba ku gane? Domin duk wanda zai ce zai sauke manzon Allah daga kan kujerarsa shi ya hau, ya yi matsayinsa?
Ya hau. Illallah.
Allah ne fa ya aiko manzon Allah, sai da ya ce huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq.
أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا رسول الله.
Yaya? Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Allah shine ya aiko da shari'a da addini na gaskiya don ya rinjaye da wannan addini akan dukkan addini, ko da mushrikai ba sa so.
Yuzhirahu Billahi shahida.
Kuma Allah ya shaida, Allah ya tabbatar da cewa Muhammadu Rasulullah, Annabi Muhammad manzon Allah.
Allah.
Saboda haka wannan matakai da ka ɗauka, kalmomin da duk ka yi amfani da shi, ba kama ya sauƙi ba. Duk abin da ka ƙara akai ka yi daidai, domin an taɓa manzon Allah babu sauƙi.
Gaskiya.
Kuma duk abin da ka yi ta malakun wasu ce gaya maka, a madadin mu ne gaba da kake yi.
Allah.
A madadin shugaba kake yi, a madadin shiga ko wasu haka kake, a madadin ƴan uwana ƴan izala. Saboda haka mu ne waɗanda muka fi kowa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin ba manzon Allah, manzon Allah kai. Saboda haka Allah ya maka albarka, ya ƙara tsare mana kai. Da yan uwa, muna ƙara godiya da irin wannan haskakawa ga Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe da ya ta ɗauraya. Wannan fada bai ƙare ba, saboda ka ɗauraya ake. Sannan kuma bayan sallah za ku ji ma me za a yi, wani sunan da zai fito ba ɗauraya ba. Saboda haka sai ran da suka daina. In ba su daina ba, ba za mu daina ba. Kai ko sun daina, ba za mu daina ba, da waɗansu shegu za su taso. Dole a ƙara haskawa, a ƙara haskawa al'umma su sani. Gwamnati ya rage nata. Mu dai muna yin abin da ke shine namu, shine mu haska. Ba za mu bari a taɓa matsayin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Mu ba da kariya ga manzon Allah, mu ba da kariya ga wannan addini na musulunci.
Ina addu'a Allah madaukakin sarki ya sanya albarka kuma ya saka muku alkhairi.
Amin.
Kuma wannan karatun in ba ku ba za a samu ƙwarin gwiwa ba. Ku ma da kuke zuwa ku saurara, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Domin idan Malam Kabiru zai zauna nan, daga shi sai Allah Rama Ahmad Suleiman, ya ja baki, ya ja baki, a samu ba kowa. Kaga ai ba karsashi ko akwai?
Ba amfani.
Sai ya koma kamar irin lokacin corona. Allah ka maimaita mana. Duk muna cikin ɗaki amma ba mu daina wa'azi ba. Saboda haka a sai kenan abubuwa da aka yi ta yi abu ne masu muhimmanci wanda ya kamata mu ƙara gorewa, mu ƙara sanya albarka, mu yi fatan alkhairi. Yan uwa musulmai, duk wannan dangantaka ta mu, babu abin da ya haɗa mu banda musulunci.
Gaskiya.
Musulunci addini ne da yake kore kabilanci, ya kore dukkan damuwa. Allah ya aiko da wani kalma guda wanda kalmar ne ya haɗa tsakanin annabawa. Allah ya aiko da wani kalma guda wanda kalmar nan ita ce ta haɗa tsakanin mu har da mala'iku. Wannan kalma ita ce ta haɗa tsakanin mu har da aljanu da ba mu kallon su, domin cikin su akwai musulmi, akwai waɗanda ba su yi imani ba. Wannan kalma ne ta raba mutanen duniya, aka samu kafiri, aka samu musulmi. Wannan kalma na da tsada. Duk wanda ya taɓa wannan kalma, dole mu tashi mu tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kansa da Allah ya turo shi, shine fiyayyen halitta, shine annabi na ƙarshe, ya fi kowa daraja. Amma sai Allah ya ce: "Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika."
إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Yaya? Allah ya ce hakika an yi wahayi zuwa gare ka, an yi wa waɗanda suke gabaninka, wallahi in kai shirka, in annabi ya shirka, Allah ya ce zai lalata aikinsa gaba ɗaya. Kenan annabi sai ya tsaya akan tauhidi, tauhidin ya karanta. Annabawa da suka zo kafin shi tauhidi suka karanta. Duk annabin da ya zo ya karanta da tauhidi da tsoron Allah da suka gabata, al'umma su da suka karyata su, sai Allah ya ce sun karyata annabawan gaba ɗaya. Kazzabat qaumu Nuhin al-mursalin.
قوم نوح المرسلين.
Iz qala lahum
إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون؟
Me ya ce musu?
إني لكم نذير مبين.
Eh?
إني لكم رسول أمين.
Sai ya ce fattaqullah.
فاتقوا الله وأطيعون.
To haka annabawan suka riƙa biyowa baya. Duk wani annabi in al'umma suka karyata shi, ba shi kadai suka karyata ba, annabawan Allah duk gaba da suka karyata, saboda sun zo ne akan tauhidi. To wannan tauhidi shi ya haɗa mu. Dalilin wannan tauhidi muke kan ainihin wato wannan addini na musulunci, muke tare da ku, muke nuna ƙauna. Duk wanda ya taɓa tauhidi, sai inda ƙarfin mu ya kare. Saboda haka tauhidin nan shi ne za mu koma zuwa ga Allah da shi, dalilin sa mu samu gidan aljanna. Allah ka ba mu aljanna.
Amin.
Ina addu'a Allah ya muku albarka.
Amin.
Duk da haka, dalilin wannan kalma na tauhidi da ya haɗa mu, sai ya zama to mun fidda program na tausaya wa marayu. Marayun nan, ina so in tabbatar wa duniya cewa marayun ba 'yan Izala ba ne kawai, marayun kowa da kowa ne. Akwai 'yan ɗariƙa a ciki, akwai 'ya'yan waɗanda 'yan ma ba ruwanmu. Amma ƙungiya ta ce za ta tausaya wa maraya saboda Annabi ya ce a tausaya wa maraya. Wannan majalisi kawai yanzu da kuka saurara, sai da aka tallafa wa marayu da sama da kuɗi naira miliyan 80 a nan wannan majalisa. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Kuma a Najeriya gaba ɗaya a yanzu, sample da muka ɗauko a yau da ake rufe wannan tafsiri, an ciyar da marayu a jihohi daban-daban. Daga nan Abuja, marayu 5,700.
Allah.
Adamawa, marayu 4,327. Gombe, marayu 17,000 da 527. Yobe, 23,546. Kogi, marayu 3,220. Osun, marayu 425.
Allah.
Total ba a gama ba, yanzu ake kai, mun samu marayu 185,855.
Allah.
Wanda wannan ƙungiya ta tallafa. Za mu samu sauran cikakken rahoto bayan azumi in Allah ya yarda. Kenan ba a faɗa mana adadin kuɗi ba, wannan adadin marayu ne kawai.
Wanda a nan kun ga an kashe sama da miliyan 80. To bari in gaya muku, akwai jihar Yobe wanda mutum guda, AYN Mai Kifi, Allah ya saka masa alkhairi.
Amin.
Sai da ya ba wa ƙungiya ta Izala don a kula da marayu naira miliyan 75.
Allah.
Allah ya saka masa alkhairi.
Amin.
Ya sake ba wa sauran ƙungiyoyi naira miliyan 75.
Allah.
Ma'ana ya kashe don a raya wa marayu, a taimaka musu, miliyan 150. A jihar Adamawa, inda muka zauna muka yi tafsiri, ya zuwa yau an samu kusan naira miliyan 58 waɗanda aka tallafa wa ainihin wato marayu.
Allah.
A jihar Kebbi kun ga an tallafa wa marayu 37,000. Idan ka ɗauki Aliero Local Government kawai, an samu kusan miliyan 17 daga local government kwara ɗaya.
Allah.
Ya idan ka haɗa sauran baki ɗaya? Saboda haka wannan ƙungiya ta ba da tallafi ta ko'ina. Idan ka ɗauki ɗaya daga cikin jarumai waɗanda kuma shi Allah kaɗai ya san tirelolin shinkafa da masara da suga da makaroni da ya bayar, shine Marafan Sokoto Abdulaziz Yari.
Allah.
Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Ya ba da gudumawa a jihohi daban-daban don a tallafa. Ina fata waɗanda suka sanya naira ɗari ɗari, ɗari biyar biyar, dubu ɗaya ɗaya, za a ɗauki matakin waɗannan iyaye na marayu a yi empowering ɗinsu, ya zamanto an koya masa sana'a da shekara mai zuwa wasu da yawa daga cikinsu sun fita layin maraici, uwar tana iya kulawa da 'ya'yanta gwargwadon abin da aka samu za a iya ɗaura ta. Idan muka tsaya muka ci gaba da irin wannan, za a samu sauƙi cikin al'umma baki ɗaya. Ya kamata gwamnatin tarayyar Najeriya da sauran mawadata su gane irin gudumawa da ƙungiyar Izala take bayarwa wurin tallafawa kashe talauci da raɗaɗinsa da kuma tausayawa masu rauni. Waɗannan marayun, Allah kaɗai ya san yadda aka sanya musu murna da farin ciki saboda abin da aka yi musu. Na sha baku misali, wani shekara Sheikh Kabir Gombe na tafsiri a Yola tare da aka tausaya marayu. Kayan da aka yi wa maraya a wannan shekara, akwai marayan da kayan da aka mishi ya fi kayan da aka yi wa ɗa da ubansa yake raye.
Na'am.
Za a je sallar Idi, wanda ubansa ke raye ya ga wanda muka yi mishi kaya na marayu, ya ce, "Kai abokina, kayan nan ya maka kyau, wa ya ɗinka maka?" Ya ce, "Ni ka san babana ya rasu, ƙungiyar Izala ce ta yi mini wannan kayan."
Na'am.
Kun san abin da yaron ya ce? Ya ce, "Allah ya sa shekara mai zuwa babana ya mutu, ƙungiyar Izala ni ma ta yi mini irin wannan kaya da ce." Muka ce, "Allah ya raya babanka, ya bashi halin da zai kula da kai." Kenan murna da farin cikin Allah kaɗai ya san abin ne. Don haka kar ku gaji da irin wannan tallafawa da irin wannan taimako da kuke yi. Babu shakka gudumawa ce muke bayarwa domin ƙasar mu ta zauna lafiya. Ina fata mu yi amfani da wannan lokaci mu yi wa Najeriya addu'a. Najeriya na buƙatar addu'a don samun zaman lafiya. Najeriya na buƙatar kuma samun kwanciyar hankali. Wurare da yawa akwai insecurity, ana zubar da jinin al'ummar musulmi. Muna roƙon Allah, Allah ya kawo ƙarshen wannan ta'addanci.
Amin.
Allah ya tsare jinin musulmi duk inda suke.
Amin.
Abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya na kashe musulmai ɗaruruwa dubbai, wannan yaƙi shi ma Allah ya kawo sauƙinsa.
Amin.
Mu yi amfani da wannan watan na Ramadan mu roƙi Allah ya kawo mana sauƙi. Shugabanninmu da Allah ka ɗaura a matsayin jagorori, Allah kar ka ba su su zalunce mu.
Amin.
Mu yi ta addu'a Allah ya shirya mana da su. Za a shiga siyasa, mu roƙi addu'a Allah ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai a dukkan matakai. Wannan dama ce da Allah ya bamu a irin wannan lokaci mai albarka, watan azumin Ramadan. Muna goma na ƙarshe, ranar Juma'a bayan sallar la'asar, lokacin da manzo Allah ya ce akwai wata sa'a da in bawan Allah ya dace da irin wannan sa'a za a ansa mishi addu'arsa. Ya Allah, muna kamun kafa ga irin wannan lokaci, Allah ka sa mu dace da wannan sa'a.
Amin.
Allah ka karɓi addu'o'in dukkan ƴan uwa da suka zo daga jihohi daban-daban, waɗanda suka rufe tafsirinsu, waɗanda suka zo sauraron tafsiri. Ya kamata a ce mun ba ku dama kun faɗi ko da kalma ɗaya ɗaya na sanya albarka, amma ku lura ba mu lokaci. Ina ba ku haƙuri, wannan kalmomi da muka yi mun yi a madadin ku. Ina fata Allah ya saka muku da alkhairi. Inda kuka je kuka yi mana wakilci, kuka karantar, Allah ya ba ku ladan abin da kuka yi. Abin da kuka yi daidai, Allah ya sa an dace kuma Allah ya ba da lada. Inda kuka samu kuskure, Allah ya gafarta muku, ya gafarta mana baki ɗaya. Mai martaba sarki, mun gode da samun wannan dama Da zuwa ka zauna tare da mu, ka sharrafa mu, ka mana abin da ya kamata. Allah ya tsare maka mulkinka, Allah ya maka albarka cikin jagorancinka, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya ƙara ma shekaru mai yawa akan wannan kujera, ya baka ikon yin adalci. Malam Kabiru ya ce in ma shekarun ya ƙare, a ɗebo kaman guda 70 a ƙara maka. Mai martaba ya ce amin, mu ma mun ce amin. Allah ya sanya albarka, Allah ya sanya albarka. Saboda haka dukkan yan uwa muna addu'a, za mu nemi Alarama Ahmad Suleiman ya yi mana addu'a ta musamman ga duk wanda ya zo wannan taro tun daga farko, da duk wanda suka halarci wannan karatu tun daga farko har zuwa wannan lokaci. Kowa da ɗaiɗaikun bukatarsa, Allah ya fi masanin bukatar kowa, kuma Allah yana da abin da zai biya kowa ba tare da ya rage Allah da komai ba. Allah, muna kamun kafa, wayannan bukatu namu da na al'umman, da wanda suka nemi a musu addu'a, da wanda ma ba su nema ba muka ce za mu yi musu, da wanda muka tuna da wanda ba mu tuna ba, Allah ya fi masani. Allah ya biya wa kowa bukatarsa.
Amin ya Rabb.
Muna hanya za mu tafi umra, daga ni har sakatare janar tare da sauran tawagan Allah mana ci. Ina addu'a Allah maɗaukakin sarki ya kai mu lafiya, ya sa mu je lafiya, mu dawo lafiya, mu same ku lafiya, mu taya ku addu'a, ku taya mu addu'a. Allah ya ansa mana, Allah kuma ya sanya albarka. Ana rama a cika mana da addu'a, Allah ya sanya albarka. Akwai wanda suka ce suna neman ƙarin aure, suna neman a musu addu'a Allah ya ba su ikon kara, amma suna samun matsala da iyalansu. Allah ya ba wa iyalan haƙuri su samu damar yin wannan aure ba tare da iyalan sun samu damuwa ba.
Amin ya Rabb.
Duk wata wadda ta ba da dama, Allah ya taimake ta.
صلوا على النبي الكريم.
Eh? Yawa, dan neman sarauta shi ma.
يا حي يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، لا إله إلا أنت، برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ka kawo mana dukkan alkhairi, ka kare mana dukkan sharri, ka samu gama da duniya lafiya. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da Alƙur'ani, ka biya mana bukatun alkhairi da muke roƙonka, bukatun alkhairin da mu roƙe ka ba Allah ka haramta mana, sharrin da muke neman tsarin ka Allah ka tsare mu, sharrin da mu nemi tsare ba Allah ka same mu da shi.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da Alƙur'ani, muna tawassuli da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ba mu zaman lafiya a Najeriya.
Amin.
Laifuffukan da muka yi maka, ka jarrabe mu da halin da muke ciki, musamman a arewacin Najeriya, Allah mun tuba ka yafe mana kuma ka yaye mana. Allah mun tuba ka yafe mana kuma ka yaye mana. Allah mun tuba ka yafe mana kuma ka yaye mana.
Amin.
Ka kama hannun shugabanninmu na siyasa zuwa ga abin da kake so kake yarda da shi.
Amin.
Ka tsare su, ka kare su daga abin da ba ka so ba ka yarda da shi.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka ka tsare mu daga faɗawa hannun waɗanda ba sa tausayin mu saboda zunubanmu.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da Alƙur'ani. Allah ka kama hannun mai girma shugabanmu Dr. Abdullahi Bala Lau zuwa ga abin da kake so kake yarda da shi. Ka tsare shi, ka kare shi daga abin da ba ka so ba ka yarda da shi. Ka ƙara masa lafiya da zama lafiya. Da abin da ka sani shine burinsa a duniya da lahira, ba abin da baka da shi Allah ka ba shi. Da abin da yake tsoro a duniya da lahira na sharri, ba abin da fi ƙarfin ka, Allah ka tsare shi. Allah ka ƙara shekarunsa yawa da albarka da lafiya da kyawawan ayyuka da za su sa ka yarda da shi. Ya Allah, abin da ka ba shi na arziki ka ƙara masa yawa da albarka. Ya Allah, dukkan mu bayinka ne. Amma kafin an yi mana addu'a mu duka, sai na fara yi wa malami na addu'a tukuna. Allah Ubangiji ka kama hannun Malam Kabiru Gombe, Dr. Kabiru Haruna Gombe, zuwa ga ci gaba a kowane fanni na rayuwarsa.
Amin. Amin.
Allah ka tsare mana shi, ka tsare mana rayuwarsa.
Amin.
Allah ka tsare mana shi, ka tsare mana rayuwarsa.
Amin.
Kuma tsare mana mutuncinsa.
Amin.
Ka ƙara masa lafiya da zama lafiya. Kuɗin nan da ka bashi, Allah ka ƙara musu yawa da albarka. Shekarun da ka bashi, Allah ka ƙara musu yawa, ka cika su da kyawawan ayyuka da lafiya da imani. Allah Ubangiji, da mu da shi da shugaban namu da dukkan mu da muka taru ana, Allah ya haɗa mu a jannatul firdaus al'ala yawmal qiyamah. Allah ya haɗa mu a cikin jannatul firdaus al'ala. Muna yi wa iyayenmu addu'a waɗanda a sababin su ne muka zo duniya, kuma su suka aiko da mu, suka ce mu zo mu nemi karatu.
Ya Allah, ka lulluɓe su da rahama. Allah, da abin da suka maka na laifi ka yafe musu, ka sa su aljanna ba domin halayenmu ko halayensu ba, amma don rahamarka da tafi komai yawa. Allah, rahaman ta kai tafi komai yawa. Muna roƙonka saboda ita ka ba wa iyayenmu aljannar firdaus al'ala, kuma ka haɗa mu da su a cikin aljannar albarkar alqur'ani.
Amin.
Ya Allah, dukkan mu bayinka ne, kowa na da bukatu iri-iri zuwa gare ka, ka san buƙatar kowa. Duk abin da muke nema ba abin da baka da shi, kuma baka da rowa. Allah, ka ba mu, kar ka mana rowa. Dama sifar ka ba mu rowa a ciki, Allah ka ba mu. Duk abin da muke tsoro kuma Allah, ba abin da ya fi ƙarfin ka tsare mu. Ya Allah, ka tsare mu albarka alqur'ani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه، فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى. أنت الملك لا شريك لك والفرد الذي لا ند لك. كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر وتعصى فتغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيظ. كنت دون النفوس وأخذت بالنواصي وكتبت الآثار ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت، الدين ما شرعت والأمر ما قضيت. الخلق خلقك والعبد عبدك وأنت الله الرؤوف الرحيم. نسألك اللهم بنور وجهك الكريم الذي أشرقت له السماوات والأرض، وبكل حق هو لك وبحق السائلين عليك، أن تقضي حوائجنا كلها، دقها وجلها، علانيتها وسرها، ما سألناك منها وما لم نسأل. ونسألك اللهم غفران ذنوبنا ونسألك اللهم غفران ذنوبنا كلها، دقها وجلها، علانيتها وسرها، خطئها وعمدها، ما استغفرناك منها وما لم نستغفر. وأن تأخذ بيد رئيس جماعة إزالة البدعة وإقامة السنة إلى كل ما تحب وترضى، وتعصمه من كل ما لا تحب ولا ترضى يا رب العالمين. وأن تجعل بلدنا نيجيريا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين، وأن تعز الإسلام والمسلمين، وتذل الشرك والمشركين، وتدمر أعداء الدين، وتنصر عبادك الموحدين، وأن تغفر لنا ولوالدينا وترحمنا وترحمهم كما ربونا صغارا، وتجعل الجنة الفردوس الأعلى متقلبهم ومثواهم يا رب العالمين. وأن تصلي على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وتسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.